Ka samu lada a wurin Allah. Ana son musulmi ya zama mai tsantseni, ana son musulmi ya zama mai warau. Ya ku bayan Allah, a nan nake ƙara tunatar da 'yan uwa, musamman waɗanda Allah ya ba zarafi, Allah ya ba su arziki, sun ɗauko 'ya'yansu sun kawo makarantun nan Kiristoci, saboda ana neman Turanci, ana neman ilimi na zamani, kuma ana nuna mai ba inda ake samun irin wannan ilimin sai a irin waɗannan makarantun nan. Wato ina nan irin su St. Patrick da sauran ire-iren waɗannan makarantu, waɗanda makarantu ne kawai na Kiristoci, sun aza su ne kawai don su yaɗa manufofinsu na Kiristanci. Kamar yadda kai musulmi da aka aza makarantarka, ai an aza ne don a yaɗa manufofi na addini. A karantar da 'ya'yanku tarbiyya ta addini, ba tsagwaron kawai su iya Turanci ba, a'a, ana son ne su iya Turancin kuma a karantar da su ɗabi'a ta addini. To kai ko abin da aka banka kawai ɗanka ya iya Turanci, komai ya kwaso a wannan makarantar ba damuwa ka ce ba. To lalacewar ta kai lalacewar, wa in za a yi biki na shekara, za a gayyaci musulmi mazan ma da mata. Asali ma iyayensu ake nema mata su zo wurin wannan bikin. A zo a cashe, ya ba da kuɗi, a yi raye-raye a gaban Kiristoci, wai saboda za a yi biki na shekara. To wannan babu shakka duk musulmin da ya je na iya wannan, to ya yi ƙoƙari ya koma gida, ya binciki imaninsa, ya binciki alaƙarsa da Ubangiji. Ya ƙara shi ke karantarwa, headmaster musulmi.